Bayan an riga an gama hisabi, mutane za su shiga aljanna. An je ƙofar aljanna an tsaya ana neman wa zai fara shiga, ƙofar a rufe. Sai mutane su garzayo wajen Annabi Adam, dukkan mummunai su ce ya abana Adam istaftih lana babal janna, nema a buɗe mana ƙofar aljanna. Sai Annabi Adam ya kalli mummunai gaba ɗaya ya ce wa hal akhrajakum minha illa khati'atu abikum, yodatan wa ya fitar da ku daga cikin aljannar in ba dan kuskuren babanku Adam din ba? Ma'ana wanda kuskuren sa ya fitar da ku, yanzu kuma shine zai zo ya sa a buɗe muku ƙofar. Ba ni ne nake da matsayin in sa a fara buɗe ƙofar ba, sai dai ku nemo Muhammad. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo sai ya kwankwasa ƙofa. Idan ya kwankwasa ƙofa sai mala'ika ya ce man, sai ya ce ana Muhammad, ya ce ni ne Muhammad. Sai ya ce bika umirna Allah naftaha li ahadin qablak, dama kai aka yi mana umarnin kar mu buɗewa kowa kafin ka. Sai a buɗe, sai ya fara shiga, sauran annaba su bi shi, sannan kuma mu bi shi insha Allah. To kaga a nan gurin mahallu shahid a cikin hadisin, annabi Adam zai ce hal akhrajakum minha illa khati'atu abikum Adam, yo me ya fitar da ku daga cikin in ba dan kuskuren shi? Akhrajakum minha, kaga ita wannan aljannar kenan. Ina fata an fahimta. Kaga wannan ya nuna cewa lalle ita ce dai wannan aljanna da ake magana. Sannan kuma da nassin alqur'ani, duk lokacin da aka ce aljanna a cikin alqur'ani to ana nufin dai ita waccan aljanna ta sama, in ba an samu wata karina da ta kautar da ita ba zuwa ga wata aljannar daban, kamar inda Allah ya ce inna balawnahum kama balawna ashabal jannati iz aqsamu la yasrimunha musbihin. Nan mun samu karina, an ce inna balawnahum kama balawna ashabal jannati, sai wannan.